اللهم رحمتك نرجو ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شؤوننا كلها، لا إله إلا أنت. اللهم لا تجعل لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته.
Wannan ba Allah da ya tara mana domin Alƙur'ani ya ce ayi addu'a, Ubangiji Allah saka mai da hari, Allah shi yawaita mana irin su.
Addu'o'i kenan na musamman wanda babban sakatare a ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Muhammad Barmo, ya shirya a gidansa da ke Talatan Mafara. An dai shirya addu'o'in ne da manufar samun rahamar Allah Subhanahu wa Ta'ala, musamman ga mamata da suka riga mu gidan gaskiya, marasa lafiya, matsalolin tsaro da ke addaba jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya, kazalika da ɗorewar shirin sulhu da aka yi. Al'ummomi daga sassa daban-daban na jihar nan ne da suka haɗa da uwayen masarakuna, malaman addini, 'yan siyasa, ɗalibai da ma ɗaiɗaikun al'umma suka halarci addu'o'in.
Allah ka mai kai mana da zama lafiya. Shugabanninmu waɗanda ke jagoranci, Allah ka shiryar da su, Allah ka daidaita su, ka aza su ga abin da zai amfane su.
Wannan sulhi da an kai, Allah ya tabbatar da shi. Wannan sulhi da an kai, Allah ya tabbatar da shi.
A wajen taron dai an tattauna batutuwa da dama da suka shafi ci gaban ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara.
Ina so in shaida ma shugabannin ƙungiyar ci gaban garin Talatan Mafara, a jiya an ƙare kuma an kira list da ƙarfe 5:30 na marece. Talatan Mafara ta sake samun 'yan Talatan Mafara mutum bakwai da sun ka zama waɗanda za su je su karɓi training aikin soja daga yau. Kuma duk wannan aiki, a duk lokacin da na tura ya ƙiwa, to da na yi magana da Famsec, nan take zai ba da umarni ga abin da za a yi.
Yau wannan gida naka cikin albarka, ya tara mutane masu muhimmanci, ya tara dukkan al'umma da kamata masu muhimmanci kusanta Allah. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya baka riƙe wasu, kuma Allah shi ba su iko ma biyayya, kuma Allah ya ba su iko su ci gaba da tunanin aiki na alheri wanda zai taimake ka, ya taimaki wannan muhara ta mu gaba ɗaya, kuma jihar Zamfara.
Don haka ɗan Galadima, kai ta bai da alheri, kai ta bai da alheri, alherin da kaka baiwa zai zama kamisho gare ka a nan duniya, zai zama kamisho gare ka gobe lahira.
A jawabinsa, babban sakataren Alhaji Abubakar Muhammad Barmo ya yi bayanin makasudin waɗannan addu'o'in da aka shirya.
A madadin a tsaya a yi ta wasu abubuwa can na daban, aka yi tunanin dogara ga Allah ita an mahita. A zo a kai koke ga Allah, a roƙi Allah, ƙananan yara, a yi sadaka da kyautata inda ya kamata da shawarwari na mallamai waɗanda ya kamata don mu samu maslaha ga Ubangiji. Because dubarorin duk da za a yi duk ba su kai ga abin da Allah zai aiwatarwa ba.
Waɗanda suka jagoranci waɗannan addu'o'in dai, Honorable Bello Ruwan Bado da Adamu Garba, sun ce za a ƙara ɓillowa da wasu shirarruwa nan gaba kaɗan wanda zai shafi ci gaban ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. A wani ɓangaren kuma, babban sakataren Alhaji Abubakar Muhammad Barmo ya shirya wani shiri inda aka yi ma yara fiye da 100 kaciya, wato kwidu, kyauta, tare da basu gudunmuwar kuɗaɗe domin sayan abin sawa baka a yayin da suke jinya.
Da Alhaji Abubakar Barmo ɗan Galadima Mafara ya ɗauki nauyi.
Muna zaune a wannan wuri, bayani ya zo ma halin da ake ciki yanzu. Akwai yaran na nan cikin wannan ɓangare fiye da mutum 100 waɗanda ake wa kaciya a halin yanzu. Kun ga waɗannan yaran, wasu sun isa su yi, iyayensu ba su da dama da za su iya yi masu, ko ba su da halin za su iya yi masu. Amma cikin iyawa Allah, gashi ya ce duk wanda ya isa a zo wannan wuri a yi mai. Ban ma san iya adadin waɗanda za a ba yanzu, magana da samu an yawa mutum 100 a halin yau.
Daga ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, Umar Musa Anka, labaran NTA.